Sokoto Alhaji Hashimu Mai Atamfa, da shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da darakto mataimakinsa Alhaji Ibrahim Shu'aibu, da mataimaki na biyu Alhaji Dawuda Kaloma, da sauran sakatarori da kwamitoci na wannan ƙungiya a mataki na ƙasa da matakai na jihohi da ƙananan hukumomi da alaramomi da limamai da ladanai da na'ibai da kowa da kowa. Allah ya sanya mu aljanna. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau 25 ga watan Safar 1442, daidai da 12 ga watan 10 2020, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin wannan tafsiri na Raddul Azhan, suratu Muhammad insha Allah ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 16 insha Allah a sharhi kenan, masu duba sharhi. Amma ga tambayoyi guda biyu, ba zai amsa ɗaya a cikin abin da na faɗa ne. Idan aka tambaye ka abin da aka koya maka, adalci ya cika. Idan ka kasa amsawa fa me kenan? Duk an ji tsoro. Da shi kenan sai mu bar shi.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
Kaji fa.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Wa min al-kuffari al-munafiqun. Daga cikin kafirai akwai munafukai waɗanda kafircinsu a ɓoye ne, a bayyanansu musulmai ne, amma sun ɓoye kafirci a zukatansu. Faman azalu anil mu'minina, ba su nisanci muminai ba. Fayuqatiluna hum, tunda suna kusa da muminai suna yakan muminan. Wa inna ma hum ma'ahum, suna tare da su muminan.
Namu kan dai ba haka ba.
Ah, sai ka faɗi naku.
Sabon bugu ne namu.
Faɗi naku to don in fassara shi ma.
Fi khutbatil juma'a.
Na'am. Wa min al-kuffari munafiquna akwai? Mun yi nadin ne?
17, aya ta 17.
Ba sama za mu yi kenan?
Aya ta 17 da
16 na ce, o 17 a cikin sharhi. 16 zuwa o 17 a sharhi, haka ne.
Nan muke, nan za mu tashi.
Ba inda na kama nan ba. Na to ya alama ka haƙura kawai.
Aya ta 17 ne za ta tashi.
Ka haƙura na ce maka tunda sun yi yawa.
A sharha nake faɗa ma.
Wa min al-kuffari al-munafiquna. To daga cikin kafirai akwai munafikai ko ba gaba. Faman azalu anil mu'minina, ba su nisanci muminai ba. Fayuqatilunahum, suna yakar muminan. Wa inna ma hum ma'ahum, suna tare da muminan ne kawai. Yuzhiruna lahumul imana. Alal ma dai bai ga gun ba ne watakila.
A'a, ci gaba.
Ka ce eh. Yuzhiruna lahumul imana, suna bayyana wa muminai imani. Wa yukhfuna anhum kufrahum, kuma suna ɓoye wa muminai kafircinsu. Wa nifaqahum, suna ɓoye musu munafircinsu. Wa yatahayyanuna lidhalika alfuras, Suna neman dama su samu. Ta hayyana daga hinu ne, hina lokaci kaza, ata hayyanu ina neman lokaci. Shine muka samu sahabbai ya tahayyanuna waqtal rami fil rami jimar, yatahayyanuna fa idza zalat shamsu ramau, suna jiran lokacin jifa yayi, idan rana ta gushe daga tsakiya sai su yi jifa. Ta hayyana, kun gane jama'a, suna neman dama. Fayanbaghi al-ihtirazu minhum, to ku mu'minai yana kamata gare ku ku faɗaka, ihtiraz, ku riƙi saunarku, in ji ‘yan uwa, ku riƙi saunarku, ku faɗaka, wato ku zama a faɗake cewa ga yadda munafukai suke. Fa bayyana ta'ala alamatahum, sai Allah ya bayyana alamar munafukai allati yurafuna biha, wacce da ita ne ake sanin su. To ya ce me? Wa minhum, daga cikin kuffar din, man yastami'u ilaik, akwai wanda yake sauraren ka fi khutbatil juma'a, a hudubar juma'a. Wa humul munafiquna, su ne munafikai. Hatta idza kharaju min indika, ana sauraron huduba da su, kuma kun san suna jin abin da ake faɗa. Idan suka fito, qalu, sai su ce lillazina utul ilma, sai su faɗa wa waɗanda aka baiwa ilimi, li'ulama sahaba, sai su faɗa wa wato malaman sahabbai, minhu Abdullahi ibn Mas'ud, daga cikin waɗanda suke faɗawa Abdullahi dan Mas'ud, wa ibn Abbas, daga cikinsu akwai ɗan Abbas, suna faɗa musu magana istihza'an, saboda izgili, wa sukhriya, da kuma wato shi ma izgili ne, wato na dariya. Sai su ce ma za qala anifa, me ya ce muku ɗazu wanda kuke bi ɗin, me ya ce muku kuma? Kaji munafukai. Ma za qala anifa, me ya ce muku ɗazu a huɗubar da ya faɗa muku? Bil maddi ana ja, wa quri'a bil qasri anifa, ma za qala anifa. Ai as-sa'a, wancan lokacin me ya ce muku? Ai la yarji'una ilaihi, La yarji'una ilaihi.
La yarji'u.
Anawa Akwai yarji'una, akwai mai yarji'una, la yarji'una ilaihi.
Ni kuma la yarji'u.
Ni dai yarji'una yafi kyau, saboda maganan jam'i ta ɗauko. In kun gyara yafi. Sai ya ce ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim. Idan baka sani ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka duniya take yi wa mutane, haka yadda aka yi nan haka.
Zadahum.
Mu'minai zadahumullahu hudan, Allah zai ƙara musu shiriya. Ya Allah, ka ƙara mana shiriya. Wa atahum kuma zai ba su takawarsu, takawar tasu ce sai ya tabbatar musu. Ai asbaba taqawahum, sanadin tsoron Allahnsu. Me sanadin tsoron Allah? Wa hiya ahkamu shari'a, su ne hukunce hukuncen shari'a. Bil amali bima ko bil amali biha, da aiki da hukunce hukuncen. Yatanazzahuna amma yushghilu sirrahum, kuma suna tsarkaka daga abin da yake shagaltar da zuciyarsu. Asirr alqalb an alhaqi, abin da zai hana su fahimtar gaskiya. Wa yatabattaluna ilaihi, suna yankewa daga komai zuwa ga Allah. Wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanke daga komai ka tafi zuwa ga Allah, yankewa. Wa huwa at-taqwa al-haqiqi, ita ce tsoron Allah na haƙiƙa. An gane ko?
Wa huwa
Wa huwa an huwa tuqa, Huwa tuqa al-haqiqi, ita ce tsoron Allah na haƙiƙa. An gane ko? Fa yabqauna muntabihina, sai su zauna suna faɗake, su muminan kenan. Idan sun ga kafiri ko alaman munafiki su faɗaka, kada zauna a rafkane. Wa ammal kuffaru, amma su kafirai sai ya ce mai
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
muje. Fahal yanzuruna, ba komai suke jira ba, ay yantaziruna, yanzuru za a ce masa yantaziru, yakan amsa wannan ma'anar da, amma da nazara na gani da yantaziru na jira, ai rubutun ba ɗaya ba ne. Amma wani lokaci sai a ce yanzuru ana nufin yantaziru. Shine mu'tazila suka samu riƙe wannan wuri, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, suka ce nadira da muntazira duk ɗaya ne. Saboda haka wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a wannan rana masu jira ne, nadira ko wujuhun yawma idhin nadira masu cikin ni'ima ne, ila rabbiha nadira, suna kallon ubangijinsu.
Nadira.
Saboda haka suka ce ai nadira muntazira, su a gunsu ba a ganin Allah a lahirar ma.
Na'am.
Saboda haka me za ku ce da wannan wuri nazira? Suka ce muntazira, suna jira ne su gaya za a yi da su. Amma wannan fassara ba ita ce ta Ahlus sunna ba. Kullum mukan faɗa fassara Ahlus sunna shine mumine a aljanna za su ga Allah. Ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. Allah ya nuna mana zatinsa. Ta sai ya ce na
Illa sa'ata an ta'tiyahum baghta.
ba sa jiran komai illa sa'a, sai tashin kiyama, an ta'atiya hum baghta, ta zo musu kawai auke kwatsam. Badal ihtimalin an sa'a, ay laysa al'amru illa an ta'atiyahum baghta, al'amarin ba komai ba ne face kiyama ta zo musu kwatsam, fuj'a. Faqad jaa asharatuha, haƙiƙa kuma alamunta sun bayyana. Akwai alamun ƙiyama, alamatuha, alamun tashin alƙiyama, minha bi'ithatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin alamun tashin alƙiyama akwai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an aiko shi ne a kusa da tashin ƙiyama. Wan shiqaqul qamar, da tsagewar wata, wa dukhan, da hayaki da zai zo ya lulluɓe duniya. Wannan duka alamu ne. Akwai alamun tashin alkiyama as-sughra, akwai kubra, kamar yadda malamai suke bayani. Sughra su ne yawanci duk sun zo, irin an talil amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatadawaluna fil bunyani. Duk wannan sughra ne, sun riga sun zazzo. Sannan akwai ƙarancin mata, ƙarancin maza da yawan mata, shi ma ba ya fara ba, sai an samu mace 50 namiji ɗaya. Ai tukunna yanzu bai kai haka ba tukun, don an yi ƙidaya sai ka ga tare da cewa matan kaɗan suka fi maza, to sai sun ninka su 50. Duk alaman ƙiyama ce. Akwai yawaita jahilci da ƙarancin ilimi, wannan ma duka alamu ne saura. Akwai yawaita kuɗi, sai an rasa inda za a zuba kuɗi ba. Mutum ya ta yawo ya rasa wanda zai baiwa. Ka samu mutum da ƙyar mutum ɗaya ce gashi, ya ce kash, ina ma jiya ka zo, amma yau ba ni da buƙata, da jiya ka zo da na karɓa, an riga ka. Wannan ma alama ce ta kiyama. Yanzu kuɗin bai yi yawan ba ne? A ka tuna shekara 40 baya, Ce ba kuɗi yanzu? Ha, haba jama'a, mu riƙa gode wa Allah mana. A'a, na ce maka ai ya taho. Masu mota a garin nan an san iyakacin su da gidan suwa ne da gidan suwa ne da gidan suwa ne da gidan suwa ne. To yanzu motar anguwarku guda nawa ce? Ha? Eh, kun san kansu ba laji. Saboda haka ai kuɗi kan gashi nan ya taho, ya taho, ya taho. Na? Yawwa, to kaji. Ce kyauta ce ba. To, Allah ya sauwaƙe. Sannan akwai alamatul kubra, ita kuma alaman kiyama kubra irin zuwan Isa alaihi salam, abin ya ƙare kenan, abu ya zo. An ce da ta zo wannan alamatul kubra da ta zo to abin ya ƙare. Dajjal ya fito, rana ta fito ta gabas da ta yamma, ta faɗi gabas akasin yadda take yanzu. Ba tuba, an gama yi. Wanda bai tuba ba shikenan, tuba ya ƙare. Allah ba mu ikon tuba tun da wuri. To saboda haka alamun tashin alkiyama sun zo na farko-farkon, waɗancan manya-manyan daga su sai kiyama da saura. Yaushe ne? Wallahu a'lam. Fa'anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. To yaya ma za su samu tunani idan ta zo musu? Ai babu tunani. Tunani yanzu ake yi a lokacin da ake da dama a yi tunani a tuba, a yi tunani a aikata aikin ƙwarai, yanzu ake yi. Mun gane jama'a? Ai tazakkuruhum la yanfa'uhum, tunaninsu bayan amfaninsu a wancan lokaci. An riga an rufe ƙofar tuba. Allah kiyaye mu. Thumma akhbara Allah ta'ala nabiyahu dawa al-ghaflati. Sannan Allah ya ambaci maganin rabkana wa kaifiyata amalihi, da yadda ake amfani da maganin, wato how to use, da tura suke rubuta a jikin wato magani. Ga magani, ga kaifiyatul isti'mal, yanda ake aiki da shi. Fa ya'malu an-nabi sallallahu alaihi wasallama bihi, annabi sallallahu alaihi wasallama zai amfani da wannan magani liyaqtadiya bihi almu'minuna, dan mu'minai su koyi da shi. To mu tsaya mu ji. Faqal.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين.
Na'am.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Na'am.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Sai ya ce annahu, yadda al'amari yake, la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya riga ya sanar da shi. To amma fa'alam a nan ma'anansa dum ya Muhammad ala ilmika, ka dawwama akan iliminka. Bidhalika ko litamtani'a anil ghaflati an rabbika da'iman, don ka hannu daga rabkana, ma'ana don kar ka rabkana. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran, wato ka nemi Allah gafarar zunubinka. Wa in lam yakun laka dhanbun, ko da baka da zunubi dama, li ismatika, saboda Allah ya kare ka daga zunubi. Wallahu ya'simuka minan nas, ko ba haka ba? Walakin sai dai listanna bika, don ai koyi da kai ne. Rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 70 مرة. النبي صلى الله عليه وسلم يتي Ni ina neman gafarar Allah, ina tuba zuwa gare shi sau 70 a rana. Wa fi riwayatin akthara min 70 marra, a wata riwaya ya ce sama da 70. Wa fi riwaya li ghairi al-Bukhari, a wata riwaya da ba ta Bukhari ba, qala ya ce inni la astaghfirullah fi kulli yawmin 100 marra, ina neman gafarar Allah kullum sau 100. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya gafarta maka zunubinka da ya gabata da na baya, fardan bisa kaddarawa inda zaka aikata ma an gafarta maka. Amma duk da haka yana neman gafaran Allah sau 100, mi'ata marra. Shi yasa yakan yi sallah cikin dare har ƙafarsa ta kumbura, sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha idan ta riske shi ko ta rasa shi a kan shimfiɗarsa sai ta ji shi raki'an sajida, yana ruku'u yana sujjada. Sai ta tambaye shi da ce kaifa hadha ya Rasulullah, laqad ghafara laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya kake faman wahala bayan Allah ya gafarta maka zunubi na gaba da na baya, in ma da zaka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata afala akunu abdan shakura, yanzu ba zan zama bawa mai godiya ba? Ashe ka yi wa Allah bauta don ya yi maka wata baiwa ita ce godiya. Saboda haka mu gode wa Allah da kyawawan ayyuka da za mu yi don shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana wannan bayani a nan. Mun gane jama'a? Walil muminina wal muminat, kuma ka nema wa muminai maza da muminai mata gafarar Allah. Fihi ikramun lahum, a nan akwai girmama muminai maza da mata, bi amri nabiyihim bil istighfari lahum, don an umarci annabin su ya nema musu gafara. Wallahu ya'lam mutaqallabakum, Allah ya san majujjuyarku, ay mutasarrifakum li ashghalikum, ya san inda kuke jujjuyawa a ayyukanku daban-daban, bin nahari, a yini in gari ya waye, kowa ya nufi gunda zai je ya yi aiki ya samu abinci. Idan ka fito da safe ko hantsi ya fara ɗagawa, ka zo daidai tsakiyar cross na tsakiyar gari, ka yi kallon ikon Allah. Wani ya yi gabas a guje, ya san inda zai je. Wani ya yi yamma a guje, ya san inda zai je. Wani ya yi kudu a guje, ya san inda zai je. Wani ya yi yamma a guje, ya san inda zai je. Wani da mota, wani da babur, wani da keke, wani da kafa, da maza da mata da yara ƙanana da 'yan makaranta da manya da matasa da dattawa. Kowa ya san inda zai je. Wata ran ka je ka gani, ka tsaya kawai ka ce bari in kalli ikon Allah, ka yi minti 30 a gun. Ina fata an gane. Waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha. Mun sanya dare tufafi ne wurin hutawa, sannan mun sanya yini wurin rayuwa, nemo abinci. Ga a nan iru can in ƙarfe 2 na dare ta yi, kowa ya koma ya kwanta, illa qalilan minhum. Ko ba haka ba ne? Wa mathwakum, Allah ya san makomarku, ma'awakum, wurin tattaruwarku, ila madaji'ikum bil laili, wurin kwanciyarku da dare, Allah ya sani. Ai huwa alimun bi jami'i ahwalikum, Allah ya san dukkan halayenku. Ai la yakhfa alaihi shay'un minha, ba abin da yake buya gare shi daga cikin su. Fadharuhu, to ku riki saunaku da Allah, ku faɗaka. Wal khitabu lil mu'minina wa ghairihim, Wannan magana ana yi da muminai ne har da kafirai ma su zo su ji. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Amin, mu je mana.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف.
Na'am.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
ثم شرع تعالى في بيان مشروعية القتال. Sannan Allah ya ci gaba da bayani na shar'anta yaƙi wa ikhrajil munafiqina bi aqwalihim wa a'malihim, da kuma fidda munafikai da maganganunsu da ayyukansu. A tamyizu ko tumayyizuhum anil mukhlisina, wanda za ta bambanta su tsakaninsu da masu tsarkake zuciya. Idh la yumkinu al-qitalu illa bil ittihad. Yaƙi ko bittihadil kalima, yaƙi bai yiwuwa sai kalma ta haɗu. Wala tattahidul kalimatu, kalma ba ta haɗuwa illa bittihadil qulubi fil ikhlasi, sai zukata sun haɗu wurin tsarkake Allah. Shine muke cewa yaƙi da zuciya. Idan ba a yaƙi zuciya an mata saiti ba, to ko yaƙi na takobi ya zo ba za a iya ba, tarwatsewa za a yi. Saboda haka zuciya ita ce wacce za a saita ta don jiran ko ta kwana. Ina fata an gane. Wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani suna cewa ɗalaban lil jihad, suna neman yaushe za a yi yaƙi ne, yaushe za a yi yaƙi ne. Laula unzilar sura, da ma an saukar da sura mana ta yi maganan yaƙi. Fiha laula nuzilat sura, da ma an saukar da sura mana fiha zikirul jihad, a cikinta akwai ambatan yaƙi. Fa'iza unzilat suratun muhkamatun, idan aka saukar da sura mai aiki, ba surar da aka shafe aikinta ba, muhkama sura mai aiki. Akwai mansukha, akwai muhkama. To muhkama wacce aikinta yana nan, ai lam yunsakh minha shay'un, ba a shafe komai ba daga cikinta. Wa dhukira fi alqitalu, aka ambaci sura kuma aka ambaci yaki a cikinta. Ai talabuhu, aka ambaci wato neman yaki. Ra'aita alladhina fi qulubihim maradun, sai ka ga waɗanda zukatansu akwai ciwo, shakkun, akwai kokonto, wa humul munafiquna, su ne munafikai. Sai ka gansu yanzuruna ilaika, sai suna kallonka, suna dubinka. Nazar al-maghashi alaihi min al-maut, dubi irin wanda na wanda aka sumar da shi da mutuwa. Khawfan minhu, saboda tsoron yaƙin da suke yi. Da kun ce a sauko da sura a ambaci yaki a cikinta, to an saukar da sura kowa na kallo kallon tsoro. Wa karahiyatan, da kuma suna kyamar yaƙin. Ai fahum yukhalifuna min yakhafuna min alqitali, suna tsoron yaƙin, wa yakrahunahu, suna kyamarsa. Fa aula lahum, to amma shi yafi alheri gare su. In kaga har yaki ya kama to a yi shi, shi yafi. Ina ji jama'a, in kaga yaƙi ya kama yinsa shi yafi, rashin yinsa shi ne matsala.
Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ciyar don ɗaukaka kalmar Allah, kar ku jefa hannayenku, ma'ana kawunanku, cikin halaka. Ƙin ciyarwa jefa kai cikin halaka ne. Saboda me? Saboda a lokacin da musulmai suka ƙi ciyarwa, musulunci ba zai yi ƙarfi ba. Idan musulunci bai yi ƙarfi ba, akasinsa ne zai yi ƙarfi. Ina fata an gane. Idan akasin musulunci shi yake da ƙarfi, sai yadda aka yi da ku. Shi yasa ake yawo da hankalin duniya a yau. Idan aka taru aka ce a yi gabas, sai ya ce to mun tafi. Kowa ya tsaya, sai ya ce an tsaya. A zauna, sai mun zauna. A kwanta, su ce mun kwanta. Kowa ya rufe ido ya ce yana barci. Wai ne zai ce ka rufe ido ka ce kana barci. Sai kowa ya rufe ido ce duk muna barci. Haka ake yawo da duniyan nan. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Shi kenan. Sai ya ce mai ta'atun wa qaulun ma'ruf. Kaga biyayya ga Allah da magana sananniya a shari'a, to ita tafi. Idan ka ce ta'atun mubtada ne, wawul adafi wa qaulun ma'dufun alaihi, ta'atun wa qaulun shine ma'dufun alaihi, ma'rufun kuma sifa ce na qaulun. Idan ka ce mubtada ne khabarinsa an shafe, sai ka ce biyayya ga Allah da magana sananniya a shari'a shi yafi, sai ka kaddara shi yafi amsal. Khabarin mubtada kenan. Amma Sibawaihi da Imamu Khalil suka ce a'a, khabarin mubtada ne. Mubtadan shine me? Shine abba, wato minna ta'atun, minna ta'atun. In gane jama'a? Fa idza azama al'amru, idan al'amari ya kullu, furidal qitalu, in aka farlanta yaƙi, falau sadaqullaha, da sun gaskata Allah fil imani wa ta'a, wurin imani da bin Allah, lakana khairan lahum, da shi yafi alheri gare su. Wal jumlatu jawabu idza, can idza da ya ce maka fa idza azama al'amru fa hal asaitum.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Ulai.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Fahal asaitum, shin kuna fatan an tufsidu fil ardi, kuna fatan ku riƙa barna akan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuna fatan ku yanke zumuntarku? A'a.
Ni na gane.
Kai ka gane, sai zaka shiru ai ta sani. Laraba kai ya gane. Fa hal asaitum, shin kuna fatan an tufsidu fil ardi, ku yi barna akan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku riƙa yanke zumuntarku, in tawallaitum, in kuka juya baya daga musulunci, in kuka juya baya to kuna fatan wancan. Ya karantu? Ya fahimtu? To shikenan.
Ai a'radtum anil iman, kuka bijire wa imani. Ai ta'udu ila amril jahiliya, ku koma al'amari irin na jahiliya, ku yi barna akan ƙasa, ku yanke zumunci. Min albaghi wal qital, ku koma zaluntar juna, ku koma yaƙar juna. Saboda haka daga cikin ayoyi da ake karantawa na haramcin yanke zumunci, wannan tana ciki. Yanke zumunci haramun ne, sada zumunci tilas ne. Zumunci na roƙon Allah, ya Allah ka sadar da ni, ka sadar da wanda ya sadar da ni da rahamarka, wanda ya sadar da ni ka sadar da shi da rahama. Ya Allah, wanda ya yanke ni ka yanke shi daga rahamarka. Wa yake wannan addu'a? Zumunci. Saboda haka musadar da zumunci wajibi ne, ko da magana, in ba ka da abin da za ka bayar, da magana, da ziyara, da wasiƙa, da waya, gashi Allah ya hore abubuwa. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Shi yasa wasu littafai sai kaga an ce wajibi ne kowa ya san danginsa. Me yasa? Ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Tunda dole ka sadar da zumunci, to idan baka san danginka ba, ya za ka sadar da zumuncinsu? To ashe kenan abin da wajibi bai cika sai da shi, shi ma ya zama wajibi. Mata yawanci mu a nan haka gaskiya sun fi maza ƙoƙari. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To akwai dalili ne da za a ce mata su fi maza ƙoƙari wurin sadar da zumunci? Akwai dalili? To gaskiya a riƙa sada zumunci wajibi ne. Allah taimake mu. Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ikal mufsiduna, kaga waɗannan masu barna, alladhina la'anahumullahu fa asammahum, su ne waɗanda Allah ya tsine su ya kuruntar da su an istima'il haqqi, ba sa jin gaskiya, wa a'ma absarahum, kuma ya makantar da ganin su, an dariqil huda, ba za su ga hanyar shari'a ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce afala yatadabbaruna alquran, ka karanta, shin ba za su iya la'akari da ma'anonin alkur'ani ba? Fa ya'rifuna al-haqqa minhu, su san gaskiya daga qur'ani. Am ala qulubin aqfaluha, ko kuma a cikin zukatan akwai kwado ne da ya kulle zukatan? Kuflu, kwadon ƙofa, aqfal jam'i, miftahu mabudi. Mun gane jama'a? Wanda kaga ya kasa fahimtar alkur'ani, an karanta wa'azi da rana, wa'azi da dare, wa'azi da safe, wa'azi da yamma, a rediyo, a jarida, a waya, a waye, duk wannan sauƙi da Allah ya kawo na sauraron wa'azin nan, wallahi wani bai san abin da ake yi ba. In kai hira da wasu, in munasaba ta haɗa ku, za ka sha mamaki, sai ga kamar ba a duniyar suke ba su, wannan duniyar dai. Allah kiyaye ku, Allah tsare mu daga aqfaluha. To mu je.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان، من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
Sai ya ce Innal ladhina irtaddu bin nifaq, waɗanda suka yi ridda saboda munafurci, suka koma ala adbarihim, digadigansu na baya, sun koma kafirci kenan. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriya ta bayyana gare su, ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan ne ya ƙawata musu hakan, azayyana lahum iqtirafal kaba'ir, shi ya ƙawata musu aikata zunubi, wa amla lahum, kuma shi ya yi musu shifta, shi ya ce ku yi kaza, suka ce to, suka bi umarnin shaidan. Ai madda lahum bil amani, wato ya musu ƙari da burace-burace, wal amani ko da kuma burace-burace, duka buri ne, bi fatahi awwalihi wal lam, wato amla ana ce a hamza din da fataha, lamu ma da fataha. Wa quri'a bi dhammi awwalihi wa kasri thalithihi, ash-shaytanu sawwala lahum wa umliya lahum. Ash-shaytanu sawwala lahum wa umliya lahum, bina'ul majhul kenan. Amin. Ina ne?
Wa kasri thali.
Sai ce a nan in aka yi haka, wa na'ibul fa'ili aljaru wal majrur, shine jari majrur lahum da ya ce maka. Wa amhalahum Allah ta'ala, Allah ya musu jinkiri, wa lam yu'ajilhum bil uquba, Allah bai musu gaggawar azaba ba a duniya. Zalika, waɗannan din ɓadda su da aka yi, bi annahum qalu, domin sun ce, lillazina karihu ma anzalallahu, ga waɗanda suka kyamaci abin da Allah ya saukar. Ai ma karihu ma nazzalallahu, abin da Allah ya saukar. Ai lil yahud, suka ce wa Yahuda Bani Quraiza, Yahudawan Bani Quraiza, wan Nadir, da kuma Yahudawan Banu Nadir, alkarihina linuzulil Qur'an, masu kyamar saukar Qur'ani ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ma'a ilmihim, duk da ilimin su, bi annahu min indillahi ta'ala, duk da cewa sun san Qur'anin nan daga Allah maɗaukaki yake, hasadan, saboda tsabar hasada, wa tama'an, da kuma tsabar kwaɗayi, fi nuzulihi alaihim, suna cewa Qur'anin nan tunda su ne manya, a kansu ya kamata a saukar da shi, ba wani mutum daban can ɗan talakawa ba. Saboda haka hasada ta taso, kwaɗayi ya taso. Allah kiyaye mu. Sai ce mai?
Sanuti'ukum fi ba'd al-amr.
Sai ce mai? Sanuɗi'ukum fi ba'd al-amri, suna cewa za mu bi ku a sashen al'amari, ai al-mu'awanati ala adawati Muhammadin, za mu taya ku ku yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa tathbitin nasi anil jihadi, kuma za mu hana mutane su fita jihadi.
Wasabidi.
Wa tathbiti annasi.
Namu bata.
Bata
Sa'in ne kawai.
Ba mai ta'un anaku wa tathbiti, idan ba ta'un sakawa za a yi shi kam. Tathbitin nasi, jinkirtar da mutane, anil jihadi ma'ahu, tare da siyaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, jinkir a ce kar ku je. Wa qad hakahu Allah ta'ala anhum bi qawlihi, Allah ya ba da labarin su inda ya ce, alam tara ila alladhina nafaqu, ku bani labarin waɗanda suka yi munafurci mana, yaquluna li ikhwanihim, suna faɗa wa ƴan uwansu.
Min ahli al-kitab.
Ya alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim min ahli alkitabi. Wannan fa haka yake, wannan haka yake. Waɗanda suka yi munafurci suna cewa ƴan uwansu, alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, min ahli alkitabi, daga ma'abuta littafi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, in aka fidda ku za mu fita tare da ku, wala nuti'u fikum ahadan abadan, ba za mu yi biyayya ga wani ba akan mu yaƙe ku, ba za mu yadda ba. Wa in qutiltum lanansurannakum, idan aka yaƙe ku za mu taimake ku. Amma ƙarya suke yi, Allah ya san ƙarya suke yi. Wa kanu yaquluna zalika sirran, Suna faɗan haka ɓoye. Fa azharahu Allah ta'ala, sai Allah ya bayyana da wannan ɗin ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Wallahu ya'lamu israrahum, Allah yana sanin sirrin su. Bi ƙasar hamzati israra masdar, wa fi qira'atin bi fatiha asrara, jam'u sirrin, jam'i ne na sirru. Asrara ko israra duk ya tafi. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.